Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar Najeriya. Sunana Suleiman Aliyu mai rubutu, chairman na Kebbi State Comedians. Zan so yi amfani da wannan damar in yi kira ga al'ummar Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, da mu sani da akwai maƙiyan da ke zowa da fuskan masoya. Wanda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sha fama da su, waɗanda yana tunka suna warwarewa. Wanda a fadar shi akwai mutane masu fuska biyu waɗanda sai da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mishi su. A wannan abun ba bakon abu bane. A zan so yin amfani da wannan damar in kawo wannan issue na kanin Bello, Dan Bello, wanda magana har ga Allah, Dan Bello ba masoyi arewacin Najeriya bane. Dan Bello ba masoyin al'umman Najeriya bane. Dan Bello ba masoyi a zauna lafiya bane a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Domin idan muka yi la'akari da yadda yake fatattaka shugabanninmu na arewacin Najeriya, shi irin waɗannan issues da yake magana babu su kudancin Najeriya? Me yasa bai ɗauko su ba? Sannan mu yi magana da hankali, mu aje maganar muna son Ɗan Bello ko ba mu son Ɗan Bello. Mu ɗauki soyayya arewacin Najeriya. Ni abin da na sani, mu al'umma arewa, musamman talaka, babu wani abu da yake son ya samu wanda ya wuce abin ya zauna lafiya. Wanda matuƙa aka ce al'umma ba su da zaman lafiya, zaka ga komai ya tarwace. Dalilin da yasa na ce ba masu yi arewacin Najeriya, babu wani abu da yake ƙoƙari sai ya za a yi haɗa husuma tsakanin shugabanninmu da waɗanda ake wakilta. Mu yi amfani da hankali. Kamar da ya ɗauko fesa nake fara gani yana fatattaka Abba Gida Gida, Abba bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, kuma ba magana ƙorafi ba, cin zarafi. Yanzu tsakani da Allah, Abba ya isa ya shawo kan matsalar da a cikin Kano cikin shekara 2? Magana ta Allah, bai isa ba. To dai kuma gashi kanin Bello, Dan Bello ya shigo jihar Kebbi, inda ya yi surutayye da ɗan dama dangane da abin da ya shafi mai girma gwamnati da Nasiru Idris Abdullahi Gwandu. Mu wanda mu al'ummar jihar Kebbi, ba a ratsa jihar Kebbi haka a yi suna. Shugabanninmu mun ɗauke su kamar uwayenmu. Ba mu taɓa ɗaukar shugabanninmu ƙasa ga iyayenmu ba. Ko da yaushe kallon uwaye muke musu, mune musu da'a gwargwado yadda addinin musulunci ya tanadar. Wanda duk lokacin da muka ga sun yi abin a yaba, muna hitowa mu yaba musu. Idan muka ga inda aka yi kure, muna kira gare ta kuma a gyara. Muna da fahimta mai kyau a jihar Kebbi. Da kake magana cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, jama'a ku saurara ku ji abin da yake faɗi.
Jama'a, kun ga wannan mutum shine gwamnan jihar Kebbi.
A jira, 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 jira. Ai mu muka san Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu. Sani sani na hakika. Ba irin sanin ka ba wanda 'yan kwangila suka ɗauki ƙarya da gaskiya suka gaya maka da kake jahili da ƙiƙi. Maimakon ka tsaya ka yi bincike ka gano menene a gaskiya al'amari, kawai sai ka hau surutu. Wannan shi ya nuna kwata-kwata ba adili kake ba. Amma bari kira hankalinka, shin ko ka san shekaru 2 kafin Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ya zama gwamnan jihar Kebbi, wata local government a Najeriya ta fi jihar Kebbi fafa kyawu, ta fi jihar Kebbi kyawu nesa? To yanzu fa, shin ko ka san lokacin da Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ya zama gwamna, ga yadda gwamnan house mu take? Ka ga yadda mai sheka? Ka ga yadda tashar mu take? Ka ga yadda mai sheka?
Ku ga sarkekiyar tashar mota yayi.
Ka ga yadda randawa suke a cikin birnin Kebbi? Ka ga yadda mai su wanda ya kai ga in ka shigo haka wuce, in ba an gaya maka wagga capital bace ba a ganewa. Ka ga yadda titunan mu suke? Ka ga yadda mai su?
Kebbi, Kebbi, Kebbi! Ka jama'a, bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane mallam. Jama'a, ku tsaya ku ji, wannan fa ba Bila bace, wannan Kebbi ce.
Wanda kake magana akan dangane abin da ya shafi lafiya a jihar Kebbi, mu taɓa samun gwamna gwarzo wanda ya mai da hankali sosai wajen abin da ya shafi kiwon lafiya ba kamar Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ba. Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ya inganta albashi na malaman kula da lafiya. Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ya gina asibitoci, ya sa an gyara wasu. Casual staffs waɗanda sun yi shekara 10 wani abu suna aiki a matsayin casual.
Yau Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya maishe su permanent staff saboda bi domin a inganta lafiya al'ummar jihar Kebbi. Shi ko ka san Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya sai motoci ta da gidanka masu asibiti domin kula da lafiyar al'ummar jihar Kebbi? Ko ka san da wannan?
That's why the Kebbi State government decided to purchase this new ambulance for own distribution to some of our general hospital. One General Hospital Argungu, Sir Yahaya Memorial Hospital Birnin Kebbi, Mataba Mai General Hospital Zuru, Kebbi State University Teaching Hospital Kalgo, General Hospital Bunza, General Hospital Yauri. We have provided a new Toyota Hiace also for Ministry of Women Affairs, Ministry of Education, School of Nursing and Midwifery will also benefit with their boss. The Kebbi State Press will also benefit.
Dangane da yadda mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya ɗauki kiwon lafiya da gina al'umma, ba gwamna kaɗai ba, ni nan cikin damar da ya bani na yi renovation na asibiti ta garin Gargariyo.
Ina cike da farin ciki sosai. Na farko, asibitin garinmu, cikin garinmu, ya an waye gari jama'a ba a cewa komai sai dai alhamdulillah. Bawan Allah da ya ɗauki wannan ɗawainiya, Allah ya saka mishi da alheri. Bukatun shi na alheri Allah ya tabbatar mai.
Wasu suna ne?
Mai rubutu mai suna. Muna ma godiya sosai. Godiya ta musamman. Da asibiti gaba komai wace. Za mu zo aiki tun da sai har marace ba mu samu mutum biyu ba ko uku. Ba don mu yi aiki ba, sai dan ganin asibitin ba komai bace. Can ya rushe, za a mata an ce ba kowa ciki. Muna ciki amma an kare ga sai akan babu kowa. Sai a iske can baya ruwa na zuba, can baya fulo ya tashi, amma yanzu ku da asibiti take ciki. Za mu fara aikin tun da safe har maraice.
Shin lokacin da aka kawo maka wannan surutun, kafin ka ɗauki wannan surutun ka hau, in adili kake ya kamata ka bincika shin wani irin ci gaba ya kawo. Duka waɗannan abubuwan da ya kawo kaɗan ne na liso maka dangane da gudunmuwar da ya basuwa a jihar Kebbi. In tambaye ka mana in ba jahili kake ba. Allah subhanahu wata'ala shi ke amfani da kalmar kun fa yakun. A lokacin da yake buƙata abu sai ya ce zamo, sai abu ya zamo. Allah lokaci guda ya duniya, ba lokaci guda yi ta ba. Bai iya yin ta lokaci guda. A subhanallahi. Ne ka tsaki ka gadi abinka, ai waɗa mutunci yake ba.
Kamar yadda chairman na local government ya yi magana, wannan asibiti ina son a sani ba kawo min complaint ɗinta cewa ba ta da kyau ba aka yi. Ba wanda ya kawo mini complaint ɗin asibitin nan. Marashi lafiya shi ya kawo mini complaint ɗin asibitin nan. Ya yi mini text yana neman in zo in ga abin da asibitin nan take ciki. Kuma na zo wannan asibiti ƙarfe 11 na dare, daga ni sai direba na sai orderly na, kuma na ga abin da asibitin take ciki. Shi yasa na ce kamin in gyara kowace asibiti, wasu an fara gyara, amma dai a giwa gyaran da za a yi a ƙari kuma a sa kayan aiki, na cewa General Hospital Argungu za a fara. Ba saboda komi ba, saboda muna ƙoƙari ne mu ga mun rage mu mutanen mu wahala. Inda aka fito kun sani, ma'aikatan mu ga sunan zaune sun san abin da asibitin nan take ciki. Amma yau gashi an duba, kowa ga asibitin nan ya san dai bakin gurgudu ai mata gyaran da ya kamata. Kuma mun sa kayan aiki, kuma mun kawo ambulance sabuwa ta ɗaukar marasa lafiya in case rashin lafiyan da annan ya wuce wannan asibiti zuwa referral ko dai Birnin Kebbi ko kuma Sokoto. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna nan muna sauke nauyi bakin gwargwado alƙawullan da mun ka ɗauka, har waɗanda ba mu ɗauka ba.
Wannan hanyar da mun ka basuwa ana yi ba ta cikin campaign promises namu. Amma muna ganin dole ne mu yi ma mutane Argungu aiki wanda za su iya nunawa su ce wannan gwamnatin Kauran Gwandu ta yi wannan aikin. Saboda haka aiki farawa mun kai, mun zo don mu yi aiki.